Ɓoye kashi na 14. Alhamdulillah. Daddy, Aisha ta kira shi cikin sanyin muryar nan nata. Na'am Aishatu. Dan Allah alfarma nake nema. To shi kenan, alfarma ta mai kenan Indo? Ta ɗan yi jim kaɗan kafin ta ce. A littafi da ya gabata da ya yi cikin inda muka kwana kenan kashi na 13, ga mu cikin na 14. Safiya Abdullahi Musa Huguma. Ina neman alfarman idan babu damuwa a ƙyale Anti Asma'u ta yi bikinta cikin shiri a wannan watan ɗin ne ranar Litinin da aka gama bikinta, in ya so ina so in je ƙauye a yanawa bikin a can. Sai kuma ta ɗan yi jim. Sannan Daddy, ina so idan an tashi ɗauko ni, a ɗauko ni daga tushe na inda na girma kuma na rayu a can. Daddy ya shiru yana auna kalamanta. Yarinyar tana da nutsuwa da hankali da sanin ya kamata. Ya tabbata a cikin 'yan matan zamanin nan masu son abin duniya da ƙyale-ƙyale da ƙyamatar tushe, babu abin da zai sa su je can ɗin nasu bare a kai ga batun zuwa can biki. Kin tabbatar hakan kike so? Baki da matsala da haka? Daddy ya tambaye ta yana duban ta. Eh Daddy, ta yi magana tana gyaɗa kai alamun tabbatar wato babu damuwa. Kanta ta dukar ƙasa. Na gode Daddy, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Amin amin, Aisha ya amsa cikin jin daɗin addu'o'inta. Ta fice ta basu waje tana shirin ta da sallar wuturi. Bayan ta gama shafa'i, wayar ta ya ɗauki tsuwa da dakatawa ta yi ta ɗaga tana duba mai kiran nata. Aminiyar tata ta gani. Take hannunta ya fara karkarwa tana ƙoƙarin ɗaga kiran kamar wadda ke dambe da wani tsabar ruɗewa da jin daɗi. Lallai kuwa aminiyar tata ta zo mata a daidai lokacin da tafi buƙatar ta fiye da kowane lokaci. Ai kuwa Aisha, Aliya, kiran sunan juna suka yi a tare. Katuwar ajiyar zuciya suka sauke dukansu, sannan cikin mutuwar jiki ta koma gefen gadonta ta zauna tare da cewa, haba dan Allah, ya zaki mini haka dan Allah fi sabilillahi, bayan kin san duk duniya bani da abokin shawara sai ke? Kin tafi lokaci mai tsada da muhimmanci a rayuwata, kin yi ɗif kamar baki duniya. Ta ƙarishe ta lafuzanta na bayyanar da damuwan da ke makare makare a zuciyarta. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri shashin, dan Allah, wallahi da ke nake kwana nake tashi, da ke nake kwana. Na ƙi zama a Nijar, kin ganni shigowa ta gida kenan, ko zama ban yi ba na soma kiranki. Ki gaya min abin da ke faruwa. Ajiyar zuciya ta cikin karaya ta ce, me bai faru ba? Ba abin da ma bai faru ba a wannan yanayin ɗin ishashin. Idanuwa ta zaro kamar tana wajen da fargaba. Mai ke faruwa yar uwa? Gaya mini. Wai aure zan yi nan kusa. Kamar yaya? How comes? Labarin da ya cancanci a ce ni zan ba da shi, wai ni ake bawa. Ban fahimce ki ba Aminiya. Wani irin aure? Ina fatan babu cutarwa a ciki. Ƙaramin murmushi kawai ta mai sauti, duk da cewa tsoro da fargaba da alhinin da ke dankare a zuciyar ta nan. Maganar ta fi ƙarfin ta waya. Idan kin samu lokaci kya zo. Wani irin lokaci zan samu? Jira ni kawai, yanzu ma dan dare yayi ne, da safe ina zuwa insha Allahu. Allah ya nuna mana, ki gaida mama za ta ji. A haka suka yi sallama. Ta jima zaune riƙe da waya tana kallon ta jifa jifa tana ajiyar zuciya. Haka kawai take jin nauyin da ke kirjinta ya ɗan ragu duk da bata ce komai ba. Lallai la shakka rashin abokin shawara ma matsala ne. Hakika aboki na gari mai ilimi na addini ba na ƙasu ba ne, rashin shi kuma na ƙasu ne a rayuwar mutum. Amma aboki wanda ya kasance na banza, rashin shi na ƙasu daidai ne a rayuwa. To shi kenan, mu je zuwa cikin littafin mai taken Ɗaurin Ɓoye kashi na 14, 'Yar Mutanen Huguma. To shi kenan. 10 na safiya ta kammala abin da take ta shirya tsab. Za ta iya ganin ta a lokacin ɗakinta ta zauna tana gyare-gyaren da suka maganin zaman banza da kuma haka da kai tunani nesa. Babu wani abin da take buƙatar gyara a ɗakinta. Tana dai bala'in komai, tana da bala'in tsari ne, komai nata a jere yake, tana da tsafta, komai nata ƙalƙal yake. Ba ta zama a cikin ɗakin ba tare da ta yi wani abu ba. Tana son tsafta, ko da ba ta da sabulun wanka ko wanki, za ta ɗebi kayan ɗin ta wanke su ko da yaya ne. Tana kula da komai nata, kayan sawarta, duk da dai ba wani fita take ba, kayan tana rage dauɗa kuma tana jin daɗin sa su da take a jikinta.
11 na safiya wayar ta yi gefe da take gefe ta yi ringing. Da sauri ta duba ta ga aminiyar ta ta ce, "Ina bakin gate, ki zo ki shigo da ni," ta faɗa mata. Yawancin lokuta idan ta zo Aishan take kira ta zo ta shigar da ita, duk da duk wai don kada ta haɗu da Asma'u ta mata kallon banza da hofi, don ba za ta taɓa ƙyale ta ba. Murmushi suka yi wa juna lokacin da suka haɗu suka zo gida tare. Dab da za su shiga shashin ɗakin Aisha suka yi kicibis da Asma'u da kayan bacci. Za ta je kicin, da alama yunwa ce ya tashe ta, don tana iya kai azahar a ɗaki tana kwance kamar wata ruwa. Ni ma na ga wata mai wannan yanayin ɗin dai kamar ruwa kwanciya. Ta kwana bacci ta wuni bacci ba ta gajiya. Har ta gota ta dawo da baya tana duban Aliya. "A'a, an zo shirye-shiryen biki ne?" Ta furta da izgilanci tana dariya. "A'a, to gwara dai a bada himma, mai kurmin ido da wuri yake fara kukansa ko? Da yake dai ma a ƙauye za a yi komai." Ta kwana gidan sauƙi, ta ƙarishe da dariya. Da sauri Aisha ta matse hannun aminiyar tata tana mata nuni da kada ta kula ta. Ta fahimci hakan ɗin ko, saboda haka ta watsa mata kallon banza tare da cewa, "Kin ci sa'a gidanku nake. Ki tare ni a waje in kin cika cikakkiyar mara kunya sha sha sha." Ba komai. Duk na san abin da ke damun ku, ta yi magana da dariya ta nufi kicin. Iska ta furzar daga bakinta bayan sun je ɗaki ta zauna ta dubi Aisha. Har yau wannan mara mutuncin tana nan da iskancinta. Da Allah ki manta, kar ki damu da abin da take, ba shine a gabana ba, saboda baki taɓa gani an gutsiri naman jikina ba. Saboda haka asali ma kimar ta nake gani har kwanan gobe, saboda jinin daɗi ce ita. Daraja ba ƙarya ba ce, ko a lahira wani na cin darajar wani. Kar fa ki manta da cewa ni fa ba kowa ba ce face yarinyar da hatta mahaifiyarta ta guje ta. Ta ƙarishe cikin karayar zuciya. Wannan fa ba hujja ba ce, aminiyar tata ta faɗa. Riƙo hannunta ta yi da ƙugunta ta kaɗa kai. "Manta ma da wannan, zauna mu yi hiran yaushe gamo," ta yi magana da murmushi tamkar ba abin da ke damunta a rayuwa. Sai dai a ƙasan zuciyarta tana jin tafi kowa matsala. "Ba hiran yaushe gamo nake so mu yi ba, mu tattauna maganar da ke gaban mu, ta yi magana yayin da Aishan ta yi wa kanta mazauni kusa da ita. Babu abin da ta ɓoye mata, ta zayyana mata komai. Shiru ne ya ratsa ɗakin yayin da Ali yake haɗiyan yawun da ya mata wuya. Idan ta fuskan fuskar Aisha ta kira ta ta amsa, "Na'am," tana dubanta. "Kin gamsu har ranki zaki auri wannan mutumin ki zauna da shi?" Ta yi mata shigen tambayar da kalifan ya taɓa mata. Ta jinjina mata kai don tabbatarwa idan ta ce ba ta son shi tsab za ta rusa komai. To idan ta rusa ɗin ma, me za ta zauna ta ci gaba da yi a cikin gidan? Me amfanin zamanta a gaba? Wa za ta haɗu da shi? Gwara wannan tunda ya nuna mata alamun tausayi a gare ta, shikenan. Addu'a za mu ci gaba da yi, Allah ya sa kin dace kawai. Da fatan dai kuma Asma'u idan ma ta yi miki ne da niyyar mugunta, abinta ya koma kanta. Auren mai kuɗi ba shine dacewa ba, auren mai kuɗi ba shine samun kwanciyar hankali a gidan aure ba. Auren mai kuɗi baya cikin manyan jigon da ke sakawa ka aure, a ce ka aure namiji. Ni'ima ce idan Allah ya ga dama zai ba ma duk wanda ya ga dama, ya hana wa duk wanda ya so cikin halittarsa. Hasali ma ba kowa ke dace da hakan ba. Amma sanin abu ɗaya da yake ba na so ki ce za ki rage hidimar bikin da ake yi ma kowace ɗiya mace budurwa, don ke ɗin ma ita ce. Saboda haka za mu yi komai yadda ake yi. Dariya Aisha ta yi inda ta karyar da kanta ta dubi aminiyar tata. "Ki yi haƙuri shashin, kar ki ɗora mini abin da ba zan iya ba. Ba na sha'awar yin komai. Kin manta da cewa muhalli kaɗai zan sauya, ba wani abu ba. A haka nake ji a jikina, ba wai aure zan yi ba. Sai kuma ki ta yi magana haɗi da turo ɗan kwalinta gaban goshi, wadda ya daidai da sanya Aisha ƙyale maganar don bata cika son jayayya ba. Har cikin ranta bata jin za ta iya yin wani abu. Hira suka sha sosai da aminiyar tata wadda tana yi tana jefo maganar biki da duk abubuwan da za su gudanar. Murmushi kawai take. Komai maganinsa take kamar almara, wadda shine dai aminiyar tata bata ɗauke shi komai ba, zancen biki kawai take wayar suke. Wayar ta sai ta faɗi tun da ta sauka a Nijar, don kuma bata haddace lambar Aisha ba. Mamanta kuma bata gari bare ta aiko a karɓa mata lambar ta tura mata. Ƙarfe 3 in ta shirya tafiya tare suka fito, inda suka je har bakin gate ta hango kamar shi yana tsaye a gaban mai sai da agwaluma, don agwaluma da goruba irin masu turowa a baro nan dai ya saya. Kanta ta ɗauke Har za su gota shi ta ji an ce sannunku. Tare suka waiwaya. Aisha ta ɗan sake ƙaramin murmushi. Barka da yamma, ta furta. Har yau bata sakewa da shi, jinsa take kamar baƙonta. Barkanki, ya amsa mata yana miƙa mata ledar agwaluman da ya saya mata na baƙar leda. Na gode, bara na raka ƙawata, ta yi magana bayan ta sa hannu ta karɓa a mutunce. A dawo lafiya. Amma ai ba haka ake ba. Bari ni na yi karambani. Ƙawata, ƙawarmu, sunana Muhammad Khalifa, ni ne sabon yayan Aishatu. Dubanta kawai ta yi don bata gane me yake nufi ba. Sabon yayanta da za a ɗaura musu aure nake nufi, ya sake bata haske. Ƙasar ransa yake dariyar yadda ta kasa gane zancen da farko. Ka ce mini ango ne mana, ta furta cikin fara'a. Suka sake gaisawa nan suka bar shi suka sake gaba inda ta damƙe hannunta. Shashin wannan da kyau haka, gaskiya kin yi dace, haka yake da kyau. Ni kan kaman ma na san fuskar shi wallahi, ina ga na taɓa ganin sa to amma na manta inda na san shi. Kyakkyawa ne. Murmushi kawai ta yi dan ba za ta iya ƙare masa kallo ba bare ta rarrabe kyansa ko muninsa. Gaskiya kin dace, da alama dai yana matuƙar ji da ke shashin, yana da kirki. Abinda ban gane ba, meye na wani cewa yayanki? Yana nufin a hakan za ku tafi wa da ƙanwa? Ajiyar zuciya ta yi, ko ma menene, tunda dai zai sa ni cikin ahalinsa kuma za su zauna da ni zuciya ɗaya su riƙe ni kamar ɗaya daga cikinsu, zan samu walwala da kwanciyar hankali. Magana ta ƙare. Kai take kaɗawa inda ta ɗan dakata da tafiyar da take ta dube ta. Ban yadda da wannan alaƙar ta tafi a haka ba. Haba dan Allah, ki sa a ranki aure zaki yi kamar kowa. Murmushi ta yi tana da rausayar da kai bayan ta kalli gefe. Ni fa ba kamar kowa ba ce, idan kika dube ni da kyau zaki gane. Babu wanda ya neme ni dan zan yi aure. Ban taɓa tattauna maganar da kowa ba sai da ke. Kina nufin da ni ‘yar gata ce haka zai kasance? Kina nufin da ana so na duk abin da ya faru nan zai faru? Ta ƙarishe tambayar idanunta fal da alamar da akwai abin da ke taɓa ranta ƙwarai. Kama hannunta ta yi ƙasan zuciyarta fal da tausayinta. Kar ki damu da kowa, kar ki damu da komai. Ko babu kowa mu muna tare da ke. Ki koma ki jirayi zuwan lokacin gyaran jiki. Kin bar angonki a tsaye, idan wata ta zo wucewa ta kyasa da shi, ni ba ruwana. Tsabo ta za ta ƙwace shi daga hannunki da wannan sanyin jikin naki. Ta ƙarisa cikin sigar zolaya. Dariya Aisha ta yi ta fito. Har yau ba za ta tantance wannan kyan da ake faɗa tana da shi ba. Amma fa kar ki tsorata, dan bai fi ki kyau ba dan duk da kyan nan nashi ƙawata. Dariya ta ƙara wannan karo inda wannan wani irin kyau ne da ni, yaushe ma ta samo kyan mamaki. Duk lokacin da aminiyar tata ta ce tana da kyau mamaki take ji. Wannan kenan. A haka suka yi sallama inda ta samu mai keke napep suka zadance suka wuce. Ki gaida mama. A jingine ta same shi jikin katangar ƙofar gidan, hannunsa rungume a kirjinsa. Ta saci kallonsa ba kaɗan ba, tana son ta gano kyan da ake faɗa mata yana da shi, sai dai haɗa idanu da suka yi ne ya hana hakan tasiri. Tana jin nauyi ya ganta tana kallon shi babu tsari haka a wajenta. Ta kau da kanta ta yi gaba za ta shige. Ai da kin tsaya mun gaisa. Wucewa zan yi, daga aikin oga nake, kar ya gana jima ban dawo ba. Bata ce masa komai ba ta dawo nesa da shi ta tsaya kamar yadda suka saba. A fakaice yake karantar ta kamar yadda ya saba, yana mamakin halayyarta sosai. Bata damu ba da ƙyale-ƙyalen rayuwa kwata-kwata, tunda yake zuwa kulli yaumin cikin hijabi yake tarar da ita. Ba ta da yawan karamniya ko rawar kai irin na 'yan matan yanzu, ba ta da surutu, ba ta da kallo. Zai iya zuwa ya tafi bai fi ta kalle shi sau biyu ba. Shi ɗin ma kuwa sai dai ta ba dai ta kalli ƙwayar idanunsa kai tsaye ba. Dama ba wani hiran arziki suke ba, yana zuwa ne kawai saboda Ammi da ke yawan cewa ya je bai kamata ba. Ba ta so ta zo ta ƙi sakewa da su, ya zamana ba ta saba da kowa ba. Biki na ta karatowa dai kin ji ni shiru ko? Yayi magana yana shafo sajen fuskarsa. Babu abin da ta faɗa har ya gama jiran amsa ya ɗora. Ina can ina ta fafutuka ne, duk abin da Allah ya hore zaki je ni yi insha Allah. Me da me zaki yi a bikin ne tukunna, sannan a ina zaki yi walimar ɗin? Dan motsawa ta yi kaɗan, hannunta rungume a ƙirjinta cikin hijabinta. Kar ka matsa wa kanka da yawa ba. Ina so zan je ƙauyenmu a satin bikin. Da mamaki ya dube ta. Ƙauye kuma me zaki yi a can? Sai a nan ta ɗaga idonta ta dube su fes a kansa kafin ta sake janye idonta ta maida ƙasa. Amma dai ka san can ne tushe na, kuma daga can nake so ka ɗauko ni.
Ba ni da inda ya fi can ɗin. Shiru kawai ta yi tana jiran ta ji abin da zai faɗa kafin kuma a ci gaba. A wannan zamani yawancin mutane suna bala'in gudun ƙauye. Hakika ta yi matuƙar burge shi ba kaɗan kaɗan ba. A wannan zamani da mafi yawanci 'yan mata suke bala'in gudu da kuma ƙyamatar ƙauye, suke jin haushi da takaici idan an kira su 'yan ƙauye, suke ɓata rai idan an kira su 'yan ƙauye, sun raɓe su ko kuma sun haɗu da ƙauye, amma ita wai ta zaɓi ta nuna su a matsayin danginta, ta zaɓi kowa ya je ya ganta a cikinsu. Za ta ɗaga hannu ta gaya wa duniya daga inda take, babu matsala. Duk da haka za a yi abin da ya samu da yardan Allah. Saka mini namban wayarki don ko da buƙatar kiran ki zai taso. Yayi magana haɗi da miƙa mata bibonsa da ya ba wa Nasir ɗazu, ya saka reza ya ɗan kakkarta jikinta ya ji mata ciwo. Sai ka ɗauka tsabar daɗewa ne kawai ya saka ta goge haka. Idanu ya zuba mata lokacin da ta amshi wayar, ko zai ga ta nuna ƙyama daga gare ta ko wani makamancin haka. Amma ina, fuskanta yana nan yanda take. Ta soma jera masa lambobi. Saura lamba biyu ne ta gama sakawa wayar ta ɗauke ɗif. Ya san da faruwar haka dama, sai kawai ya nuna bai kula ba. Cikin damuwa ta ɗago ta dube shi, ta ɗauke ko caji ne babu? Subhanallah, dama tun safe take haka. Miƙo na gani. Allah ya sa dai ta tashi, Allah dai ya sa ta tashi. Gashi ko oga zai kira, zai iya kira na kowane lokaci. Ya karɓa ya cire batirin ya sake maidawa ya kunna, duk da ya san ba sake tashi za ta yi ba. Ai kuwa ba ta tashin ba. Fuskarsa da damuwa ya ce, idan akwai fefa da biro, taimaka ki rubuta mini na yi maza na wuce na kai masa saƙon tun da ta ki tashi. Mu gani, ta ce tana miƙo hannunta. Wayar ya miƙa mata kamar yadda ta buƙata. Ya ga ta cire batirin, ta ciro layin da ke kai. Dama babu memory a cikin wayarta. Ta buɗe ta cire layukanta ta ɗora a wayan shin ɗin, ta kunna ta, ta tashe ta, ta miƙa masa. Ka yi amfani da wannan, zai iya kiran ka kafin ka ƙarisa inda yake, sai ya ji ka a kashe kuma ba zai ji daɗi ba. Ka gani, mai yiwuwa za ka saɓa dokar aikinka, ka biyo ta inda ba wajen aikinka ba, ka ɓata lokacinka. Mamaki ne a fuskansa yana duban wayar da ta miƙo masa. Ba mamakin tsadar wayan yake ji ba, ya jima rabon da ya riƙe waya mai ƙaramin kuɗi kamar tata. Mamakin yadda ta bashi wayar ta kai tsaye yake. Baya mantawa da lokacin da Asma'u ta soma ganin wayar hannunsa, lokacin da ya bata wayar ya ce ta sa mishi numbers ɗinta, sai kawai ta ci dariya kafin ta ce, wai wannan waya ce dama? Ya amsa mata da eh. Ta buɗe baki kamar za ta sake magana ta fasa, ta miƙa hannu a ƙyamace za ta amshi wayar ta fasa. Kar ta ɓata mini hannuna don Allah, bara na karanto maka digit ɗin kawai. Ya amsa mata da to, ta karanto masa yana sakawa. Sai da ya gama lodawa ta ce, please, duk lokacin da muke tare ka dinga ƙoƙarin ɓoye wannan wayar taka, kaji? Kada ka fitar da ita cikin friends ɗina su gani ka zubar min mutunci. Ke da me zaki yi amfani? Ya katse mata tunani ta hanyar tambayar ta. Karka damu, damun ba wani abu nake da ita ba, ina da ƙaramar Nokiyan da zan sa layina a ciki. Hannu ya sake miƙawa yana cewa, kawo wancan ɗin, ko Allah zai sa ta gyaru. Ta kaɗa kai. Karka damu, akwai wadda zai zo an jima ya karɓa a gyara maka. Sai ta soma takawa tare da cewa, da Allah kai sauri, kar ka yi laifi, an jima ka gaida Hajiya in ka je gida, sai an jima. Ya jima a tsaye a wajen yana tunanin wayar hannunsa kafin ya soma takawa ya bar wajen ɗin zuwa layin da motocinsa suke jiransa. Duk tafiyar da yake yi, mamakin abin da ta yi ne kawai yake yi, yana jujjuya halayyarta tare da haɗa ta da Asma'u. Ba zai manta da ranar da ta ciro 1,000 ta bashi da niyyar biya masa duk bashin bashi ba, duk da bata san waye shi ba. Irin wannan shaf shaf haka yau, cewar Mahmud da ke danne-danne a system ɗin da ke kan cinyarsa. Ka manta ina kan hanyar aiken oga ne? Ya faɗa da dariya lokacin da motocin suka soma ɗagawa suna barin layin zuwa kan kwalta. Dariya Mahmud ya sosai ya ce, Allah ya shirye ka Khalifa, Allah ya nuna mini ranar da ƙaryanka za ta ƙare. Bai amsa mishi ba sai da ya bashi wayar da ya zaro da ita ya jefa inda yake ajiye wayarsa cikin mota. Yana shirin mai da loka ya rufe ne ya cire ta daga ciki ya haɗa ta da wasu document nashi zai ajiye. Wayar ya ɗauka ko zai saurari zancen da Mahmud yake. Ya dubi miss call ɗin da ya tarar. Sai da ya gamawa ya dubi wata namba mai ɗauke da sunan Anti Ruƙayya a kai. Tana shiga Aka ɗaga ba tare da jinkiri ba. Manya, yanzu nake shirin neman ka. Murmushi yayi sannan ya ce, ya aka yi, ya ake ciki? Komai ya kammala, yaushe zaka shigo ka gani? Babu lokaci anti, zan duba idan na samu dama zan shigo. To shikenan, ka ce ma Ammi ina kiran layin ta bai zuwa. Amin? Ya tambaya yana zaro ido waje kamar yana gabanta. Bara na duba, ya faɗa da sauri yana katse kiranta. Kai tsaye layin Amme ya kira, jimawa kuwa ta ɗaga. Ajiyar zuciya sai da ta jiyo shi. Ya aka yi Khalifa, lafiya dai ko? Anti ce ta ce min tana kiran ki bata same ki ba. Murmushi ta mai sauti, ta san ya kira ne don ya ji da gaske ko kuma wani abin ne ke faruwa. Sharrin ƙarfen nasara ne, amma wayar a kunne take. To alhamdulillah, sai na dawo, Allah ya tsare, ya amsa da amin yana jin daɗi har cikin ransa. Wai ma ya aka yi ne tukunna, me ke faruwa? Mahmud ya tambaye shi lokacin da yake lalubo namban Jibril, jagoran tafiyar tasu, zai tura masa text. Na me fa? Biki mana, kana nufin ba za mu gwangwaje ba ne? Wayar ya ajiye bayan ya gama turawa inda za su je da murmushi. Ka san wani abu ne Mahmud? Yarinyar nan ba irin sauran 'yan matan ba ce. Ta yi university, za ka zaci 'yar secondary school ce. Akwai ciwo a rayuwarta da yake hana ta sukuni. To sai dai ina fata haka halayyarta yake, ba plan ba ne. Mahaifiyata, ba na son abin da zai ɓata ran mahaifiyata. Mahmud ya jinjina da nazari sannan ya ce, na yarda da kai Khalifa, kana da zuciya da mu'amala mai kyau da mutane. Insha Allahu Ubangiji ba zai bari wani ya cutar da kai ba. Yaushe ne zaka kai ni wajen amaryan? Zaka iya sa kayan gwanzo? Kai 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 kai, ba zan iya ba. Ina gaskiya, ina laifin kaya na lalubo cikin kayana masu sauƙi sauƙi. Harara ya watsa masa. Sai ka sha zaman ka aito, don dama ko ni bata gama sabawa da ni ba. Auren ku na bani mamaki. Karon farko na taɓa ganin aure irin naku da za a yi babu soyayya tsakanin ango da amarya, amma duk sun amince za su zauna da juna. Ya yi magana da dariya, murmushi ya sake inda idanun shi na kan titi. Abinda na sani shine zan aure ta matsayin taimako da kallonta da nake kamar ƙanwata da na rasa a baya. Zan aure ta idan na don in canza mata family. Zan aure ta don na bata farin ciki da iyaye suke ba wa 'ya'yansu, ko da ba duka ba. Na san dai za ta samu wani ɓangare daga wannan wajen ɗin. Ina mata kallo daga wajen Ammi kai. Ina mata kallon ƙanwana ne, ba wai matar aure ba. Ko da na aure ta, zan ba ta 'yancin rayuwa yadda ya kamata kamar yadda budurwa za ta yi, amma dai zan tsare mutuncinta, wannan dole ne. Zai yiwu kuwa? Mahmud ya tambaye shi yana kallon shi. Insha Allahu, ya bashi amsa bayan ya waiwayo sun haɗa ido. Kafa masa ido yayi bayan ya yi nazari kaɗan ya ce, well, to Allah dai ya bada nasara da sa'a. Bai amsa ba saboda sun iso wajen da za su je. Babban waje ne na siya da sayarwa wadda babu na nau'in suturan da ba a saidawa, masu kyau da tsada na ƙasashe daban-daban. Waje ne wadda duk motocin da suka yi fakin sun kasance manya ne. Motocinsu duk sun kai ko nawa za su shiga inda suka gama. Jibril yana nan, Mahmud da Jibril ne sai Nasir. Khalifa, Khalifa, ya ji ana ambaton sunansa, da sauri yake dab da zai shiga wajen, sai kuma ya sake matsowa inda ya tsaya tak, ya waiwayo a nitse yana duban inda kiran ke fitowa. Zulaiha ce ke tahowa da sauri, idon tana kan shi tana ƙare masa kallo. Ashe haka Khalifa yake? Abinda ta ayyana a ranta kenan. Wani irin kyau da ƙwarzini na musamman ta gaya mata. Lallai talauci masifa ne. Ko siffarsa ƙara sauyawa ta yi har kamanni, bare ma ya maka kama da gaske wadda take tunani. Ta sake faɗa lokacin da ta ƙariso inda yake tsaye tana ƙarewa motocinsa da suka faka kallo a dabarance, sai dai ta makara. Gwani ne a wajen saurin karantar mutum, wannan baiwa ne da Allah ya masa. Duk wanda ya jima a tare da shi ya san da haka. Da idanu ya yi wasu Jibril alama su shige yayin da ya zuba mata narkakkun idanunsa, hannayensa a zube a aljihun wandonsa, idanunta tar kan kyautar da Allah ya yi masa mai kaifi da kyau da ƙwarzini wanda suka cika mata zuciyarta ya karye har ruhinta. Tana jin haushin wautar da ta tafka. Da tuntuni yanzu wannan nata ne, da tuntuni mallakinta ne, inda ta iya mallakar kanta a ɓoye da kuma ɓoye zalamarta. Yanzu Mahmud, haka rayuwa take dan Allah?
Ta yi magana bayan ta yi namijin ƙoƙari na tattara duk ƙarfin halin da take da shi. Bai amsa ba, ya ci gaba da kafe ta da ido. Ganin ba shi da alamar amsawa ne ta ƙara haɗa wasu kalmomin wanda ta so makaraya, sai dai tana fatan haƙarta ya cimma ruwa. Babu wadda baya kuskure ba, kuma ban yi da wata manufa ba, kawai dai kuskure aka samu. Ta ƙarshe cikin lanƙwashe murya tana duban idanunsa da wani salon kallon da take fata ta tafi da hankalinsa. Sai dai ko gizau Muhammad ɗin bai yi ba. Mahmud ne ya taɓa shi kaɗan, yana son samun ƙarin haske ko kuma shi kalifan ɗin ya ce wani abu. Sai a lokacin ya ɗauke idonsa daga kanta yana murmushi can ƙasar ranshi, yana mamaki ba kaɗan ba. Yana kuma sake ba wa kansa yaƙinin babu soyayyar gaskiya a doron duniya kwata-kwata. Ba haka ba ne, Khalifa. To idan akwai ta, ta yi nisan da ba kowane ɗan adam ne zai kamo ta ba. To mai yiwuwa wannan haka ne. Hannu ya ɗaga wa Mansur da sauran da ɗaya daga cikin yaran shi. Ya gane me yake nufi, saboda haka ya zo gaban shi da jakar shi ya buɗe ya miƙa masa. Ya buɗe, kuɗi ne sababbi bandir bandir guda biyu ya ciro, sannan ya ce masa, "Rufe jakar." Ya rufe kawai ya zo da ita ya bar wajen. Sau ɗaya dama take zuwa, dama sau ɗaya take zuwa wa mutum wani a rayuwa, amma wani takan zuwa mishi ba ɗaya ba, kuma hakan sai ta faru da ke. Hannunsa ya miƙa a nitse ya sa mata kuɗin cikin jakar hannunta da ke maƙale a gwiwar hannunta yana murmushi. Da fata wannan zai zamo karo na farko kuma na ƙarshe da zaki nuna kin taɓa sanin wani ɗa mai suna Khalifa a duk inda zaki gan shi. Ki huta lafiya. Ya yi magana yana juyawa. Mahmud ya bi shi a baya tare da kallon shi, bai ce komai ba. Ƙwallar da ya cika idanunta a lokacin suka sulalo, kunya ne ya cika ta na mutanen da ke wucewa inda suke tsaye su gefe guda. Bakin ciki da tarin takaici sun cika ta. Ba wannan take so ba, Mahmud take so ya dawo ya ci gaba da santa yadda yake santa a baya, kuma ya aure ta, burinta ya cika. Ban taɓa santa ba, da fari nagartarta da na gani a fuska ne ya ja ni. A zatona za mu daidaita, daga baya kuwa da na koya wa kaina yadda zan so ta, ashe tafiyar ba mai nisa ba ce. Ya yi magana a taƙaice wadda ya san ta isa amsa wa Mahmud. Saƙon ya isa, ya isa kuwa, don ya gano ɗaya daga cikin 'yan matan da ya nuna yana so ne a baya. Babu shakka ya tabbatar bata san waye Khalifa ba. Idan ya bar abu ya bar shi kenan har abada, baya waiwayensa. Yana da sauƙin kai da tausayi da kuma son jama'a, sai dai baya son yaudara da ha'inci da zamba in dai kana son tafiyar ku da shi ta yi nisa. Tabbas kuwa in ka kiyaye da waɗannan sautari za ka karance shi, to ba za ka ɗauke shi mara kirki ba. Kuma mutum ne mai matuƙar tsari da kuma tsauri da dokar tsiya ba kaɗan ba. Ya fi komai daɗin zama da sauƙin kai idan ka fahimce shi. Bai jima a ciki ba ya kayan da ya zaɓar wa kanshi kamar yadda ya saba. Duk bayan wani lokaci yakan zuwa ya zaɓa ya biya ya tafi. Yakan yi wa amminsa sayayya inda ya ɗauko kayan nan da kanshi, suna hira da Muhammad jifa jifa suka bar wajen ɗin. Wannan kenan. Ta kowane ɓangaren da ya shafi Asma'u, hidima ake, hidiman biki ake yi tuƙuru, yayin da haka Momi tana hidimar bikin autanta. Tun saura sati 4 biki mai gyaran amare ta zo takanas Momi ta biya sati 4n nan tana zuwa tana yi wa Asma'u. A ƙanƙanin lokaci ta ƙara kyau ba kaɗan ba, fatar ta yi fes, kyanta ya ƙara fita. Duk wannan hidimar da ake yi ko sau ɗaya ba a taɓa tsamma Aisha a ciki ba. Ita kuma babu da yake wannan baya cikin lissafinta, ta sa maranta aurenta ba irin nasu ba ne kawai, irin na yaran gata da suka cancanci haka, babu wannan a nata. Kullum idan ta kwanta fatanta da burinta Allah ya sa umminta ta zo bikinta, Allah ya sa wannan karo ta kula ta, Allah ya sa umminta za ta rungume ta a wannan karo a jikinta ta ji ɗuminta kamar sauran yara. Zuciyarta takan yi fari da haske a lokacin da wani shashi na zuciyarta ke bata ƙwarin gwiwar za ta so ta. Ta hasaso mata ita ga ta kwance a jikin umminta suna hira. Tun biki saura sati 3 aka je ganin gida Asma'u da kowa da sauransu. Ita dai Aisha ba a gayyace ta ba, saboda haka bata je ba, bata da sha'awar zuwan ma, don kullum ƙara sake jin jikinta take tana gujewa abin da zai zama laifi. Tana zama a gida ne, abincin baƙi tana kula da shi, ta dawo falo su baje suna hiran alfarma, hiran gidan alfarma da Hamid ya gina wa Asma'u. Tana tsakiyar su tana hura hanci na farin ciki kamar zai kashe ta. Dama ta san duk wanda ya je ya ga ginin kuwa sai ya yaba kafin ma a kai ga yi mata jere. Kusan lokaci guda ya ɗauka yana zuwa ganin ginin, abin da bai yi ba ta yi magana a rushe shi.
A sake maida mata yadda take buƙata. A haka, a haka, a haka aka kammala mata gini, wadda kafin a gama ɗin ko ba ƙaramin asara aka yi ba saboda rushe-rushen da ake yi na gurare da dama da ake yi. Kwana 2 tsakani Momi ta same ta a kicin tana haɗa wa Daddy abinci kamar yadda take lokaci-lokaci, musamman idan 'yan ai 'yar mulkin gidan ta sakar mata mara. Ranar dai babu abin da take dafawa. Ya kamata ki yi ma yaron nan magana yau, me yake da suna, za a je a ga inda za ku zauna saboda a san yanayin kayan gadon da za a saya miki da sauransu, kada a zo a yi asara, abu ya zo da sauƙi. To Momi ta yi magana, bata san ma ya ake cewa ba, bata san ta yadda za ta gaya masa wai za a je ganin waje ba. Har washe gari bata yi yunƙurin komai ba, kuma bata tunanin za ta yi har yanzu dai, don yakan ɗauki lokaci kan ya zo. A daren kwana na uku da maganar, Momi ta sake tuntuɓar ta kafin a nan. Asma'u, ke idan zaki masa magana, idan ba za ki iya ba, ina da lambarsa sai na kira shi na shaida masa, cewar Asma'u kanta tsaye, ganin bata kula ta ba ne kawai. Abinda take gudu kenan, duk tsiya ne sai an je an gano. Bar mata wajen, don haka a bar mata magana, don ita duk ba ta da lokacin ire-iren waɗannan zantuka. Tana tsakiya da goge-gogen kayan sawarta ne da ta wanke ɗazu, wayar ta ya ɗauki tsowa, sannan tana zaune a wurin ne kuwa sanye da farar T-shirt ɗinsa yake zaune, mai fari ne mai ƙaramin hannu da trouser a cikin system ne a kansa a gabansa yana wa aikinsa. Kawai abu ya kira, ya yi pretending ne akan bibonsa da ya baro a hannunta bai yi ba, hakan ya sa shi yanke shawaran kiranta. Duka-duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke don jin yadda zai.